Ya za ɗan wa musulmi ya rasu karatu ba duka malam? Da haka tura sun kware mu malam, wai muka biya musu kuma. Da an cire duka malam ba karatu. Yaro ba yanda za a yi laushi sai da duka malam. Amma a ce wai ba a dukan, to lalace zai dan wa musulmi. Dole in yi abin duka a dake shi, ko da maraye ne dole a dake shi. Dukan da za ta tsora shi akan daidai dan wa musulmi. Allah sa mu gani. Tayyib, ya ce yazidu bi ta'a, man ra'a minkum al-munkar falyughayyirhu bi yadihi. Mataki na farko annabi ya ce alamar imani ka ɗau mataki a kansa da hannunka malam. Amma kana ga ayyanka malam suna da munkar safe da yamma ba ruwanka malam, kiɗe-kiɗe malam, suna yin lido, wani kwas, wani abin da ba shi ba ne, kai ba ruwanka kurin kana musu murmushi kana shaha kansu malam. To hada kai Allah ya tashi duka, kai ne abin duka malam, kai ne abin duka. Akwai wani mutum aka je binne shi kabari, Allah ya mai cikawa, da aka je kabari ya ƙi mai karɓar sa malam. Aka tambayi ma'aifiyarsa ta ce mutum ne nagari, yana man da'a, yana man komai. Aka tambayi matarsa ta yaba. Aka zo gurin ƴaƴan, a nan ne ya saka ci malam. Dan wannan amana ce ta Allah subhanahu wataala, macin amana kuma ba zai kai labari. Farkon abin da Allah zai tambaye ka idan ka je kiyama, ainal amana, tarbiyyantar da ƴaƴanka da ɗora su akan daidai. Dan ƴaƴanka aikinka ne. Allah ya ce wa naktubu ma qaddamu wa asarahum, za mu rubuta abin da ka kaddamar da aikin da ka bar a baya. Ƴaƴanka aikinka ne. Ka kiyaye da kyau ɗan uwa musulmi. Wallahi kana kabar za su rinka, in dai baka yi hattara, za su rinka aika maka abin da mi zai bakanta maka rai ila yawmal qiyama. Sakonni kala kala za su rinka tura maka, kuma aikinka ne. Annabi ya ce, Allah ya ce wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Ma'ana mutum bai da mi abin da zai ga a cikin kabarin sai abin da ya aiwatar. Annabi kuma ya ce wal waladu min sa'i abihi, da kuma aikinka ne. In nagari nagari ne, in kuma ba nagarin ma ba aikinka ne malam, zai rinka gudana akan ka ila yawmal qiyama. Da haka babu hadari kamar ƴaƴan wa musulmi. Allah sa mu gani. Abu na biyu, manzon Allah ya ce falyughayyirhu bi lisanihi, dole ka tashi kai fadakarwa, kai wa'azi dan wa musulmi. Alamar imani malam fadakarwa. Wannan kuma shine haƙiƙanin addini. Addini annabi ta nasiha. Shi addini nasiha ce ga juna. Dole musulmi mu yawaita nasiha ga junanmu. Kuma haka annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Dan zamar mu lafiya da zamar da sukunin ƙasar mu shine Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Idan aka rasa wannan dan uwa musulmin, ƙasa ba za ta zaunu a gare mu ba ma. Yanzu ka duba ka ga yankin da akwai malaman sunna suna da'awa dare da rana, wallahi yankin ko da ba garin ku ba ne malam, an gane, ko ba jihar ko, in ka ji abun tun mi shigan gari abun zai rinka burge ka malam. In ka ga matasa ga sunan sun yi riko da sunna, ga gemu malam, an sarce gemu dan uwa musulmi, ga su da littafai, ga su cikin majalisar ilm, abun zai burge ka kamar ka dawo garin nan ba. Amma ka je inda babu wa'azi, babu wani duhu ne malam, kana Allah Allah ka bar garin. Albarkacin wa'azi kenan dan uwa musulmi. Dan yawaita wa'azi kamar kowa cikin gari ya dome tsintsiya ta shara, ana sharan gari, ana sharan gari, za a wayi gari malam garin sai ya zama tumi, ko an ɗora ma abinci a ƙasa za ka ci ma don tsabar tsafta. In inda babu wa'azi kamar kowa na ɗau shara ne yake zubar akan wannan fa ana zubarwa, za a wayi gari gashi nan sai sharan ya zama tili, sai barin gari. Duk wanda kaga ya zama akan jibgi dai mahaukaci ne, ba da hankali, ko ba ka ba? To sai gudu mala. Haka yake garin da ba a yi wa'azi, to kamar misalin kowa ɗau shararsa ne yake zubar a wata farfajiya malam. Garin da kuma wa'azi ya yawaita malam, kamar kowa ɗau tsintsiya ne ana shara, ana shara ɗan wa musulmi. Albarkacin wa'azi kenan. Dan haka zaman mu lafiya da sukunin ƙasar mu da al'ummar mu shine yawaita Allah ya ce, manzon Allah ya ce. A dalilin haka din Allah sai ya kare mu daga bala'in da ba ma tsamanin shi malam, sai ya kawar da irin wannan bala'in a kan mu malam. Dan haka dole ɗan uwa musulmi mu jajirce ta wannan fannin, mu rinka ba da ƙoƙari ɗan uwa musulmi, ƙoƙarin da zai yaye mana irin wannan damuwar. Mataki na ƙarshe annabi ya ce falyughayyirhu bi Bi qalbihi, annabi ce wannan shine mafi raunin imani ma. Bayan wannan matakin annabi ya ce babu daidai da ƙwayar zarra na imani a zuciyar kamar. Ashe mara imani suna da yawa ma. Duk barnan da take aukuwa dan uwa musan ta rinka damun kamalan, ta rinka saka tunani wai wani hanya ya kamata mu bi dan mu kawar da wannan abun. A kullum ka kwanda wannan abun ka tashi. Wannan shine mafi raunin imani, annabi ya ce. Bayan wannan matakin annabi ya ce babu imani daidai da ƙwayar zarra. Kamar ma da a wasu annabi ya kore maka imani. Allah samu gani. Yazidu bit ta'a wa yanqus bil ma'asi. Sabo dan uwa musulmi alama ce ta wanda take nuna imanin ka ya rage, kai hattara. In ba kai hankali zai je har ƙarshe, har ya rabu da kai baki ɗaya. Allah samu gani. Annabi ya ce fattul qur'ana fa innahu yujaddidu al iman. Yawan karatun qur'ani yana ƙarfafa imani a zuciyar mutum. Kuma ce faqra'ul qur'an fa innahu ya'ti shafi'an li ashabihi yawm al-qiyamah. Dan uwa musulmi, albaraka fil qur'an, albaraka fil qur'an. Kuma musulmi dole ya kasance kana da wuridi. Wuridi dan uwa musulmi cikin dare ya kasance kullum kana da wani kason da kake karanta. Ko da rashin lafiya ta hana ka baka samu kai wannan ba, malam ka maimaita shi. Kadda ka bar wannan ba, ka lazamta ma kanka. Shi rayuwa